Bismillahir Rahmanir Rahim. Naina kashi na 10. To ka yi shiru, ni zan tafi. A gaida babba. Ba za ka ban kuɗin keke napep ba ne? Ban da kuɗi yanzu. Ya juya ya fice, ta bi shi da kallo kafin ta yi kwafa ta fita daga gidan. Sai da ya kawo Mufida nata kana yana sashin Naina. Ya shiga ɗakin haɗe da sallama, tana zaune a ƙasa tana sanya sajan a hannunta. Bayan ta gama sanya na ƙafafu, ta sanya na hannu ɗaya, ba da san yadda za ta sanya ɗayan ba. Ta amsa sallamar ba tare da ta ɗago ta gan shi ba. Gashinta duk ya zubo mata ya rufe mata fuska. Tana son tattara gashin, babu hannu. Ya matsa kusa da ita ya tattaro shi bayanta. Sulɓin gashin da santsinsa ya sa ya manta duniyar da yake ciki. Sai ya ci gaba da jan gashin. Ya isa haka. Muryarta ta katse shi. Ya saki gashin yana faɗin, "I'm sorry, please Naina." Ya dawo gabanta ya zauna ya miƙa mata dambun. Sista ta ce na kawo miki dambun naman nan ne. Ta saki murmushi tana kallonsa, karo na farko da ta soma kallonsa da murmushi. Kusan rikicewa ta sa shi ya yi. Ina son dambun nama, so ɗaya na taɓa ci a school ɗinmu. Ka yi wa sista godiya, na ji daɗi, really. Da gaske? Ya faɗa yana kallonta. Da murmushi a fuskarsa. Ya gyara zamansa, ta gyaɗa kai. Sista ta ce za ta koya miki idan kina so, kuma zan iya sawa a koya miki a gida ma, tunda kina so. Thanks, ta faɗa bayan ta mai da hankalinta a lallen da take yi. A rayuwata, ban taɓa ganin mace na sanya wa kanta lalle ba sai a kanki. Ina ganin su Mufida ana zuwa ana yi musu ne. Sannan ban taɓa ganin irin wannan nakin ba. Su na ga idan an yi musu zanen ba sa rufewa da leda, kuma fulawa ake zana musu, a sanya musu wani abu ja. Ta ɗan dube shi kafin ta ɗauke kanta. Kai, ashe kana da surutu haka? Ya yi murmushi kawai. Tun a gida ma nake sawa, da kaina, idan Anti Bahijja ba ta nan. Wannan sajen ne ba iri ɗaya da wanda ake nufi ba. Ta miƙo masa yatsunta. Taimaka min don Allah, ba zan iya ba. Wani daɗi ya ji, Naina ta sanya shi. Ya yi mata abu. Ya ajiye wayoyinsa da mukullan. Ya riƙo hannunta kamar karanta kanɗa saboda rashin ƙiba. Kamar wannan hannun haka za ka yi wa yatsun. Ko kuma ma, bar shi, bana son ka ɓata hannunka da ja, zan bar shi haka kawai. A'a Naina, ki bari zan miki, kar ki damu. Ya so sa mata kamar gaske. Ya iya. Bata ankara da abin da yake yi ba, sai da ta juyo ta ga duk ya game yatsun, da tafin hannun ya shafe su da lalle, har bayan hannun nata kamar dungu. Lallen tsohuwa. Ta zare idanu sosai, haɗe da sakin ‘yar ƙara ta fisge hannunta. A fusace take kallonsa. Shi ma kallonta yake yi da mamaki, bai san dalilinta na wannan ihu ba, haɗi da fisge hannunta. Hawaye suka zubo mata, duk ya biya rikice. Mene ne na? Ta dube shi da manyan idanuwanta. Jifa, haka na ce ka yi? A yatsu kawai na ce fa, dubi yadda ka rufe duka katafin hannun nawa, dungu ne fa na tsofaffi irin su kai mun fa, irin na si'in na. Ya soma dariya yana kallonta. Ke? Ashe haka kike da surutu? Kin taɓa magana mai tsayi kamar haka dama? Ta kafa masa idanuwa cike da takaici. Ya tashi je ɗebo ruwa a roba, ya sanya hannunta a ciki yana wankewa. Kusan minti 10 yana murza hannun cikin ruwan. Ta soma ƙoƙarin zame hannun nata. Za ka canza min kalar fata ne? Ya dube ta. Oh, ya haƙuri Naina. Ya sanya tawul ɗin yana goge hannu. Ta duba har ya fara ja. Shagwaɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Ya kama hannuwansa duk yana kallonta. Afuwan Naina. Kar ki yi tunanin ko ɓata miki ne. Tana juya hannunta tana kallo. Shi kenan. Ya zame ya zauna yana faɗin, na gode haske na. Ta ɗan dube shi. Ka fita, zan tashi na je na wanke lallen. Na san yanzu ya gama yin ja. Ok, bari in taimaka miki Naina. Kafin ta yi magana ya sungume ta, ya yi toilet da ita. Sai wutsul-wutsul take da ƙafafu tana kiran.
Ni wallahi ka bari, ba na son taimakonka. Bai saurare ta ba, sai a toilet ya ajiye ta. Ya zauna da ita, ya riƙo ƙafafunta yana cire ledar. Wallahi ni ba na so, please ka bar ni zan iya. Kar ka je ka lalata min ƙafa, ka ƙara lalata min ƙafa, ka bar shi. Bai saurare ta ba. Ya so mu wankewa bayan da ta iya ta zuba musu ido. Tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Ya tsira wa ƙananan ƙafafunta ido da suka yi jawur, bai taɓa ganin lallen da ya yi kyau kamar na ƙafafunta ba. Yanda ya yi jawur a ƙaramar ƙafarta. Hey, kin ga yadda ya kyau Naina? Ya dube ta yana murmushi. Kalli Naina, yatsun ƙafafunki fa. Gaba ɗaya iri ɗaya ne dogaye. Na gani. Ya riko ɗaya hannun da ya wanke. Ta tashi tana murmushi tana kallon ƙafafunta. Ita kanta sun burge ta, sun mata kyau, ta dube shi. Na gode abokina. Ya ji wani daɗi, Naina ta kira shi aboki. Kenan za ta so shi? Bayan ya san za ta kira shi da masoyi, miji, zuma, darling da sauransu? Ashe da gaskiyar sista da ta ce ya yi kusanci da ita, shaƙuwarsu za ta janyo soyayyarta a gare shi. Ta fito tana murmushi, ya bi bayanta har lokacin tana kallon ƙafafunta da hannuwanta. Ɗaya. Idan ta kalli ɗayan da ya ɓata sai ya ga ta yatsa na fuska. Da haka ya ga ta janyo dambun namanta. Ta ci haikan kamar mai yunwa. Naina, sista ta ce za mu ci tare. Ta ɗan dube sa tana ware idanuwanta. Ina tunanin ka ce sista ta baka dambun nama ka kawo min ne. Ta ce mu ci tare? Ok. Gashi, ta taso ta kawo masa, ya haɗa hannuwanta da robar da dambun naman yana kallo. Wannan lallen ya yi min kyau Naina. Bari na ɗauki hotonsa. Ya ciro wayarsa yana ɗaukar hannunta da ƙafafuwanta. Ta karɓa tana dubawa. Wow, ya yi kyau abokina, za ka nuna wa babba? In na yi lalle ina nuna masa a gida. Eh, na yi alkawari Naina zan nuna masa. Kuma zan nuna sista da Hajiya. Ta yi murmushi kawai tana ci gaba da cin dambun. Wannan kenan. Ta fito sanye da doguwar riga ta atamfa, ta yi matuƙar yi mata kyau, ta nufi kicin. Oh, a'a. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Komai bata iya amfani da shi ba a ciki. Shi kansa risho ba ta san yadda ake ba, ba ta san ya za ta kunna shi ba. Ta taso ta samu ana girki da murhu a gidansu. Ta juya ta fita can sashin masu aiki. Hajja ta gani tana cin abinci, tana ganin Naina ta soma murmushi. ‘Yar arziki mai ƙashin arziki, me kike so? Hajja, ina so ki dawo sashe na da aiki. Duk masu aikin can ba wanda na yi sabo da shi. Sai ki riƙa taya ni hira, kina nuna min yadda za ake amfani da kayan kicin ɗin. Ban san ya ake amfani da su ba Hajjo. Hajjo ta shiru. Naina, ke ma kin san Hajiya ba za ta bari ba. Ba za ta bar ni na miki aiki ba. Za ma ta iya korata daga gidan nan. Ki yi haƙuri kin ji? Naina ta shagwaɓe fuskarta kamar za ta yi kuka. Gaskiya Hajjo, na fi ta buƙatar ki, na fi ta sanin darajarki. Ina so na miki gata kamar yadda kika taimake ni a lokacin daban da kowa. Kina cikin mutanen da ba zan manta da su ba a rayuwata. Ba na manta alheri, komai kankantarsa. Ni da ke duk masu nema ne, ba ki taɓa haihuwa ba. Ki sa a ranki ke mahaifiyata ce. Ban da uwa, na yi maraicin uwa. Ki ɗauke ni ‘ya, ni zan ɗauke ki uwa. Don Allah Hajjo. Hajjo ta soma sharar ƙwalla. Na gode Naina, amma ki bar ni a nan, zan kula da ke. A'a Hajjo, yau dole sai kin bi ni. Ta ja hannunta. Mufida da ke jin su ta fisgo Naina, ta hankaɗe ta gefe. Ke, ki shiga taitayinki da ni, ki fita harkata, ki daina shiga sha'anina, sannan ki fita hanyar duk masu aikina, in ba haka ba wallahi zan karya ki. Anti ki bar Hajja ta zauna tare da ni.
Zan baki wata mai aiki a maimakon ita. Don Allah anti, ita mahaifiyata ce. Ki har kin isa ki bani mai aiki? Wace ce ke? Me kike da shi? Me kike takama da shi? Ina ji ma gidanku ai muke ciyar da su. Ko kin manta ke wace ce mai renon Sulaimi? Ta juya tana hawaye. A falonta ta ci karo da Mus'ab yana neman ta. Ganin ta shigo tana hawaye ya sanya shi rikicewa. Me ya samu Naina? Ko Mufida ce? Sai ya fita can ya samu Mufida tana zagin Hajju. Mufida ya kira sunanta da ƙarfi. Me yasa suke kike zaginta haka? Ta haife ki fa. Ta yi masa wani irin kallo. Tana kallon Hajju. Eh, eh Mus'ab. Wannan zaka ce ta haife ni? Me kika yi wa Naina? Au ta kai ƙara ta kenan. To ta zo ta kwata, ba zan ba da ba. Menene? Ya tambaya yana kallonta. Me? Me haske nake so kika hana ta? Tun kafin ta zo gidan nan renon Sulaimi nake tare da Hajjo. Sai yanzu dan munafurci za ta ce Hajjo ta koma aiki sashenta saboda sun yi sabo? Ya dubi Hajjo. Hajjo, kina son zama da Naina? Ta gyaɗa kai tana kallon sa a tsorace take da Mufida. Daga yau kin koma aiki a can. Kin koma aiki a gurin haske na. Don haka, ki koma can ki mata duk abin da take so. Kin sani, na kuma gaya miki, ki fita harkarta. Ki bar ta tawala a gidan mijinta. Ki bar ta ta ji daɗin rayuwarta. Ki daina sa ta hawaye. Idan kina son mu daidaita da ke fa kenan, ki daina taɓa haske na. Ku duka matana ne. Tana da right akan komai, kamar yadda kike da shi. Ban takura ki ba, ki daina takura ta. Mufida ya faɗa cikin tsawa yana kallonta. Ta juya ta fice, shi ma ya fice. Hajja ko ta tattara kayanta ta bi bayansa. Naina na ganin su ta dube shi da murmushi. Abokina, Hajja za ta zauna da ni? Ya gyaɗa kai yana kallonta. Ya dubi Hajjo. Ki je bayan gidan, akwai masu aikinta a can. Ta yi godiya ta fice. Naina ta faɗa jikinsa tana dariya. Thanks abokina. Ya murmushi yana kallonta, yana jin wani abu na masa yawo a jiki. Ya ɗora hannuwansa a lasassan gashinta yana shafawa. Farin cikinki shine nawa haskena. Zan yi duk ƙoƙarin da zan yi domin ganin na saka ki farin ciki. Ki shirya yanzu za mu je gidan Baffa. Ta soma tsalle. Na gode abokina. Ta faɗa toilet a gurguje ya bi ta da kallo. Yana sauke ajiyar zuciya kafin ya juya ya fice. Ta gama shiryawa tana ƙoƙarin sanya sarka. Ya shigo shi ma cikin nasa shiri. Ta juya tana kallonsa, ya yi matuƙar kyau. Ta saki murmushi, shi ma ya yi mata murmushi. Kai, abokina ka yi kyau har cikin ransa ya ji daɗi. Ta miƙa masa sarkar tana faɗin, taimaka min don Allah, ta juya masa baya. Ya sanyo sarkar ta gabansa. Ya zagayo da ita bayanta. Tana kallonsa ta madubi. Ya tattara gashin. Ya sake shi ta gabanta. Kana ya sanya mata sarƙa. Na gode, ta faɗa a hankali. Amma kai ka fiye kallo. Kamar wani sabon abu? Eh, Naina aike ɗin ce kin yi. Komai naki sabo ne. A guri na Naina. Ta miƙo masa ƙaton ribam tana faɗin. Saura gashin. Yaya Naina, ba zan iya kama shi ba ai. Za ka iya ka gwada mana. Ya kama gashin. Wani na fita da ƙyar. Ya iya haɗe shi wuri ɗaya, ya karɓi ribam ɗin ya sanya mata. Sai ya yi sukuku, bai kamu da kyau ba. Oh no, abokina, ta zame ribam ɗin. Bai kamu da kyau ba fa, na fi so ka tsuke shi sosai, ɗan kwali fa zan ɗaura. Ya saki ajiyar zuciya, ya gaji sosai. Ya kama gashin karo na biyu, ya kama sosai, ya tsuke, sai da ta saki ƙara. Ya saki da sauri yana faɗin, ya haƙuri Naina, amma ki yi da kanki. Ta kare juyawa. Ni dai ka kama a hankali ba da zafi ba. Oh, Allah ya taimake ni.
Ya sake kamo gashin a karo na uku. Da ƙyar ya ga ya kama shi, sai dai ya sanya ribon ɗin. Ina tunanin yayi ko Naina? Eh, ta faɗa tana tufge gashin kafin ta lallauya shi kamar gammo a kanta. Naina, ke fitacciya ce gaskiya. Kina da kyau. Magariba ta kusa. To abokina, ka ciro min gyalena da takalmina kafin na gama kwalliya. Naina, kina nufin za ki ƙara wani kwalliya ne? Ho, wayyo Allah na. Ai haka ma kin yi kyau Naina, kin fito sosai fa. Ke fa kyakkyawa ce, ko ba kwalliya kina yin kyau. To, ciro min gyale a can, ta nuna masa. Sannan kuma ka duba min takalmina. Ya dafe kansa kawai kafin ya juya. A tare suka fito, ya ce ta jira shi sashin Mufida ya nufa. Za mu fita tare da Naina, ko za ki je? Ta girgiza kanta ba tare da ta kalle shi ba. Na ɓata miki ne Mufida saboda Naina? Sai a lokacin ta jiyo tana kallonsa, idanunta sun kawo ƙwalla. Ya dawo ya zauna kusa da ita, haɗe da riƙo hannunta. Saboda na baiwa Naina Hajjo shine kike yin fushi Mufida? Ki yi haƙuri, na san ban kyauta miki ba. Amma ina ganin ba zan iya control ɗin kaina ba ne akan Naina. Amma ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri kin ji? Ta zame hannunta ba tare da ta yi magana ba. Har ya ƙare surutunsa, ya fita, ya samu Naina har ta gaji da tsayuwa. Sai saki take. Ya haƙuri Naina, ya buɗe mota. Ta shiga, tana tunzura baki. Tafiya suka yi mai nisa kafin su iso gidan. Shi ya buɗe mata motar, ta fito, suka shiga cikin gidan. Baffa na ganin su ya soma murmushi. Bahijja da Majid da Yasir na zaune suna kallo. Inna ana uwar ɗaka tana jin muryar Mus'ab, ta yi zurfi ta fito. Naina ta gaida Baffa da Yasir, kana ta dubi Mus'ab da ke tsaye abokina. Ya juya yana kallonta. Zo nan. Ya je ya zauna kusa da ita. Kallonta kawai suke yi. Ta canza sosai, ta ƙara kyau da haske. Bahijja ta je ta kawo musu ruwa, Naina bata kula ba, bata kula ba. Inna ta ce, "O, ganin yarinyar da ke zuwa gaida mahaifanta ba, babu leda, babu ko wata tsaraba, babu komai, aure bai yi albarka ba." Duk ba wanda ya kula ta, kasancewar sun saba da halinta. Amma Mus'ab ya ji wani iri, duk ya ga Naina ba ta damu ba, sai faman hira take da babbanta. Naina, an sanya ranar auren Bahijja da Majid nan da wata ɗaya insha Allah, in Allah ya yarda. Gabanta ya faɗi, komai nata ya tsaya cak, wani abu ta ji ya taso mata, ya tokare mata zuciya. Ta yi shiru tana wasa da awarwaron hannunta. A Nijar za a yi bikinsu saboda al'adunmu, kin sani ai. Ta ɗago tana murmushi ta dubi Mus'ab. Zo mu tafi abokina. Na ɗauka sai an jima za mu ta kase shi. Mu tafi kawai dan Allah. Oke Naina. A tare suka tashi suka dubi mahaifinta. Baffa za mu je. Ina so na je inda sista take. Ta juya ba tare da ta ji amsar ba. Mus'ab ya turo kuɗi ya ajiye masa ya fita. Su Majid suka je rakiyarsu. Tun kafin su ƙaraso, ta shiga motar, ta rufe da ƙarfi. Mus'ab ya yi musu sallama ya shiga motar. Ban san me yasa ne ta tsane ni ba Bahijja. Ba haka nake so zumuncin da ita ya ɗore ba. Ka bar sha, ka bar ta kawai. Fushinta na wani ɗan lokaci ne, tana ganin kamar mun ci amanar ta ne. Naina, da gaske za ki je gidan sista ɗin yanzu? Ta girgiza kanta tana kallon sa da idanuwanta da suka fara cikuwa da ƙwalla. Ya ci gaba da tuƙin sai da suka iso harabar gidan. Ya jiyo yana kallon ta kacokam. Me yasa kika tsane ni? Da me Majid ya fi ni? Kyau ko kuɗi? Me yasa kike fushi da yayarki? Saboda za ta auri Majid? Ta yi shiru. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 10. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 11 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Hasken Zamani TV. Mun gode.